أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. Da su Yahudawa da Nasara da dukkan ma kafiran duniya gaba ɗaya amanu da sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk abin da annabi ya zo da shi, wattaqau suka ji tsoron Allah, suka daina jefar da littafin Allah bayan bayansu, suka daina yin sihiri, suka daina yin da'awa da ƙaryace-ƙaryace, suka ji tsoron Allah, lamasubatun wallah da wannan ya fi musu samun lada, khairun law kanu ya'lamuna, min wato samun lada min indillah daga Allah ya fi musu cewa su za su shiga aljanna babu wahala. Wato yin imani da tsoron Allah shine hanyar samun aljanna. Lamasubatun samun lada min indillah daga Allah, law kanu ya'lamuna, da sun sani da haka za su yi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا يا قوموا مني لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا. Wannan ayar ta sauka ne saboda shubhar Yahudu ɗin da har yanzu. Wato, sahabbai in annabi yana karantar da su, an saukar da Ƙur'ani yana karantar da su, to sukan ce, kaɗan dakata mu iya wannan tukuna, ra'ina mana an zirna ko inta zirna, ra'a yura'i ra'ina, ka kiyaye mu, wato ka dakata mana mu iya wannan tukuna, ra'ina. To amma bakin Yahudu zagi ne. To Sa'ad ibn Ma'azin yana jin Yahudanci, sai suka samu wannan dama suna ce da sai mun ɓoye muke zagin Muhammadu, yanzu kan a gaban sa mun samu daman mu zage shi sai mu ce ra'ina, wato zagi ne da bakin su Yahudu, amma Sa'ad ibn Ma'azin ya san bakin Yahudawa. To su Larabawa sahabbai suna faɗin wannan da niyyar cewa manzon Allah ya dakata musu. Ra'ina wa qulun zurna wasma'u, kar ku riƙa cewa ra'ina, ku canja ra'ina din ku ce unzurna wasma'u, ka dakata mana, wasma'u ku ji abin da ake faɗa muku. Walil kafirin azabun alim. Duk mutumin da yake fakewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya gaya masa bakar magana, to wannan mutum ya zama kafiri, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiransa. Wato daga jin wannan magana wajen Sadun Ma'azin sai ya ce musu alaikum la'anatullahi, Allah ya la'ance ku, mun ji abin da kuke nufi ku faɗa. To kalmar ra'ina waɗansu mutane sun sha yin kafa hujja da ita kan lasƙam, kuma ko kaɗan babu mahaɗa tsakanin lasƙam da ra'ina. Lasƙam kalma ce ta larabci wanda take mustamila na istiƙama, in aka cire taɗinsa sai ya zama lasƙam. Kuma na rashin lafiya saƙimu, in an kawo alfu tafdilin yakan zama lasƙam. To saboda haka su waɗanda suke masu jauhara, tun da yake niyya ce, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, sai sun yi alwala, sai sun yi sallah, su yi istighfari, su yi salatin annabi mai yawa, su yi la ilaha illallah mai yawa, sannan suke karanta jauharar su. Ai zagi bai taso ba ko kaɗan tsakanin masu karanta jauhara da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wasa irin na tsakanin jika da kaka babu tsakanin su, balle reni, balle bakar magana, balle zagi.
Kuma bai hana, akwai abin da ake kiransa ishtirakul lafzi. Ishtirakul lafzi akwai shi da yawa a cikin Hausa, akwai shi da yawa cikin Fulatanci, balle Larabci mai yalwa wanda yake zai iya ɗaukan maganan Allah da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun sha yin bayani a irin wannan. Yanzu a cikin Hausawa akwai mace da ake kiranta uwa, uwa. Ba za a hana a ce mata uwa ɗin ba. Kuma in za a kira ta sai a ce, in hajiya ce sai a ce, "Hajiya uwa ki zo." Kaga wanda ya niyan zagi, shi ya niyan zagi, amma wanda ya kira niyan kira, kira ya niyya. Hajiya uwa ki zo, hajiya uwa ki zo, hajiya uwa ki zo. To wanda ya ce zagin hajiya aka yi, to shi ya niyya. Amma mai kira dai ya kira hajiya uwa ya ce ta zo. Haka kuma akwai uba a cikin Hausawa. Malam ne ko alhaji ne, zaka ce, "Malam uba ka zo, malam uba ka zo, alhaji uba ka zo." Kaga wanda ya niyan kira, kira ya niyya, innamal a'malu binniyati. Wanda ya ce zagi ne, to shi ya tada faɗa, shi ya tada hankali, ya kawo maganan faɗa ciki. Amma mai niyan kira dai niyan kira yayi. Alhaji uba ka zo, malam uba ka zo, hajiya uwa ki zo, kira aka yi, ba zagi ba ne. Kuma ba za a hana Hausawa faɗin haka ba, Hausa ce. Kuma ko da Larabci haka akwai wa innahu ta'ala jaddu rabbina. Kaga jaddu kaka ne, jaddu kyauta ne, jaddu yin abu da gaske ne, jaddu girma ne. To in an ce innahu ta'ala jaddu rabbina, in haɗa jaddu da rabbina, ai ka san ko kusa ba kakan ubangijinmu ba, kuma za a hana faɗi ba, ko? Tunda Allah lam yalid wa lam yulad, balle ya samu jaddu. To da an ce innahu ta'ala jaddu rabbina dai, to ka san abin da ake nufi, ba wani jaddu ka uban uba ne ko uban uwa ba, tunda yake an dangana shi da Allah, kuma Allahu lam yalid wa lam yulad. To saboda haka masu neman rikitar da addini ne suke kawo irin wannan rikici. Allah yana cewa, "Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Kowace amana in ana son lafiya a mai da ita wurin masu ita. In kana son tambaya na fanni, to ka tambayi masu wannan fannin. Misali abu mai sauƙi kamar raf'u. Kaga raf'u a wurin masu hadisi, ma'anansa hadisi marfu'i. Raf'u a wurin masu luga ma'anansa ɗagawa. Raf'u a wurin masu lirabi rufu'a. Haka dai kowane fanni kuma ba za a canja musu ba. Saboda haka dukkan fanni in mutum yana so ya samu gaskiyarsa, ya tambayi masu shi, kar ya tambayi maƙiyan abin. Musuluncin nan ba a taɓa kawo wani abu mai kyau kamar Annabi Muhammad a duniya ba a cikin halitta. Ba a taɓa kawo littafi mai kyau kamar Alƙur'ani ba a cikin duniya. To amma in ka je wajen maƙiya Annabi kana tambayar labarin Annabi, to zaka ji labarin da baka so. In ka je wajen maƙiya Qur'ani kana tambayar labarin Qur'ani, zaka ji labarin da baka so. In ka je wajen maƙiya musulunci kana tambayar labarin musulunci, zaka ji labarin da baka so. Saboda haka duk abubuwa inda ana son adalci, to a tambayi masu su masanan abin in ana son larabci, haƙiƙanin gaskiya. La taqulu ra'ina, ya ku musulmi, kar ku ƙara cewa Annabi ra'ina kamar yadda Yahuda suka mai da abu zagi. Wa qulu, ku ce, unzurna, ka dakata mana, wasma'u, ku ji abin da ake faɗa muku. Walil kafirina azabun alim. Kafirai dai su yi ta yi, Allah ya tanada musu azaba mai raɗaɗi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba baƙar magana ko zagi ba, ko wasa aka mai da shi, to an kafirta. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Saboda haka kiyaye martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da masoyansa, ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, kafirai Yahudu duk wannan abin da suke yi hasada suke yi, wai ba sa so Allah ya aike ka ya baka Alƙur'ani ya baka mu'jizozi ya fifita ka, abin da ba sa so kenan. Wai su dai in za a yi annabin ƙarshe mai darajar nan wanda ba taɓa yin kamarsa ba, to Yahuda sun ce sai dai a yi a cikin nasu, Nasara suka ce sai dai a yi a cikin nasu, arna kuma suka ce da abin wani abu ne mai daraja, Ai da Mas'ud da Nu'aym Mas'udin za a ba, domin shine babban mutum a cikin Ta'ifa, ko kuma Walid bin Mughira in a Makka ne, su ne manyan mutane wanda da faɗin sunansu kowa ya ji girman su a zuciyarsa. Amma kawai yatima Abi Ɗalibin, maraya da ya tashi gidan Abu Ɗalib, ce wai shi aka naɗa shi ne annabin Allah. To su kafirai mushrikai suna cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ya ce ahum yaksimuna rahmat rabbik. Alqur'anin da wani abu ne mai girma, manzancin da wani abu ne mai girma, da babban mutum za a nema, su Ibn Mas'udin as-Saqafi ko kuma Walid bin Mughira. Allah ya ce to su ne za su nuna masa yadda zai raba rahamarsa, yadda ya ga dama zai yi. Su kuma kafirai Yahudu suka ce da annabin na gaskiya ne na ƙarshen shi ne da a cikinsu za a zaɓe shi, ko cikin Nasara in ji Nasara. To duk dai ma ya waddu allazina kafaru min alkitabi, allazina kafaru min alkitabi, kafirai masu littafin Attaura Yahudu kenan, ko kafirai masu littafin Injila Nasara kenan, ma ya waddu ba sa gurin, walil mushriki na haka kuma arnan Makka ba sa gurin cewa, ba sa son cewa Allah ya aike ka, ya fifita ka, ya baka wannan alheri. An yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, wai kada a saukar muku da wani alheri daga Allah Ubangijinku. To Allah da ya siga saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alqur'ani, ya saukar masa da annabci, ya fifita shi kan dukkan talikai, mai so ya so, mai ƙi ya mutu don hasada. Hasada kawai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi yaftasu bi rahmati man yasha. Allah shi yake zaɓen wanda ya ga dama ya bashi rahamarsa, in annabcin ne, in manzancin ne, in ilimin ne, in ko menene, Allah shi ke ba bawansa abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, yadda ya ga dama, ba mai sa masa hannu cikin mulkinsa. Wallahu shi Allah zul fadlil azim, ma'abocin falala ne mai girma. Fadlu wato ba da abu ba tare da cancanta ko muƙabil ba, shine ake kiransa falala. A baka abu, in an baka zaka ce ai don kaza aka bani, ko don kaza aka bani, babu wani abu sai falala ta Allah kurum. Shi annabci akwai bambanci tsakaninsa da walittaka da ilimi. Wato walittaka mutum zai yi ta nema ne, dama Allah ya riga ya rubuta masa, amma sai ya nema tukuna ya samu, kamar yadda Alkur'ani yake gaya mana, wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati tasaqat alayki rutban janiya. Gashi kututturen dabino ne ya riga ya bushe, amma yanzu an mai da shi sabon dabino mai ƴaƴa ɗanye, amma an ce duk da haka Maryam ta girgiza dai, ta girgiza ya zubo, ba za a zubo mata ba, sai dai ta girgiza ya zubo. To haka walittaka, Allah ya riga rubuta wali zai zama wali, to amma dole sai ya kama wasu ayyuka na kiyaye farillai da sunnoni da ladabbai da yawan karatun Qur'ani da yawan kiyaye haƙoƙin jama'a, to sai Allah ya naɗa shi wali. Amma shi annabi, a'a, ba wani abin da zai riga Allah kurun sai ya bashi annabci ba tare da yayi wani abu ba, ba wani kasabi ciki. Wallahi shi Allah zul fadl azim, ma'abocin falala ne mai girma, wanda ba a sa masa baki cikin mulkinsa, ba a sa masa hannu, ba a gwada masa yadda zai yi. Ya riga ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zaɓi wannan al'umma, ya fifita ta.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Kuma Yahudun sai suna samun musulmi daga cikin sahabbai suna zuga su, suna ce shi mai gidan na kuma da kuke cewa daga Allah yake magana, ai shi ma bai san abin da yake yi ba. Wani lokaci ya ce ku bi ƙiblan mu ku yi sallah, wani lokaci ya ce ya hana, kar ku sake bin ƙiblan mu ku yi sallah, ku bi ƙiblan Makka ku yi sallah. Wani lokaci ya ce kaza, wani lokaci ya ce kaza. To ai shi ma bai san abin da yake yi ba. Suna zuga musulmi, suna ɓata musu rai da wannan. Sai Ubangiji yake cewa ma nansakh min ayatin, wato shi nuska abu ne wanda yake an riga an saba da shi tuntuni ana yin sa. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. Ana yin nuska a duniya gaba ɗaya, ana yin nuska tsakanin manzanni da manzanni, ana yin nuska a cikin shari'an manzo shi da kansa. Misali nuska a duniya gaba ɗaya, lokacin Annabi Adam ya halatta mutum ya auri ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya.
Ya halatta mutum ya auri ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Ana cikin wannan hali daga ba sai aka yi nuska aka hana, da aka hana kaga ya hannu. Sannan su Yahudawan a lokacin da aka saukar da Annabi Nuhu, dukkan dabbobin duniya babu abin da aka haramta sai dai jini shi kaɗai aka haramta. Daga baya sai muka ji a cikin Attaura Ubangiji yana cewa wa alal ladzina hadu harramna kulli zi zufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alayhim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawa'i aw ma ikhtalafa bi azm zalika jazainahum baghyan wa inna lasadiqun. An kuma an haramta wa Yahudawa kitse, an haramta musu abu kaza, abu kaza, abu kaza, duk an haramta musu. To ai an yi nuskan wancan shari'an kenan, su ba za su ɗauka daga kansu ba, su ɗauka daga kansu mana. Su ma ai sun gani akwai wani abu halal ne a zamanin su farkon lokaci da ƙarshe. Wa bi zulmin min alladhina hadu harramna lahum tayyibatin uhillat lahum wa bi saddu an sabilillahi kaseera. Ai ba akan ka aka fara ba ya Rasulullahi, an yi nuska da yawa a duniya, an yi nuska da yawa cikin shari'o'in su ma Yahudu. Ma nan sak ba za mu yi nuska min ayatin na wata aya mu hana mata aiki ba, aw nunsiha ko ku mantar da ita, nati bi khairin minha aw misliha. Ko yaushe muka yi haka, in muka shafe hukuncin wata aya, to za mu kawo wata aya mai wani hukunci kamar ta, au wadda ta fita bi khairin minha aw misliha, wanda ta fita ko wanda take kamar ta. Misalin wadda ta fita ta fita sauƙi, kamar misalin da hukuncin idda shekara guda ne, wallazina yatarabbasuna wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatun li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Ana cikin wannan hali shekara guda ake takaba, sai aka sauwaƙe aka kawo wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'at ashhurin wa ashara. An tabbatar da wata 4 da kwana 10. Kaga nan an shafe mafi wuya an kawo mai sauƙi. Misliha kuma a shafe kamanta aka wata kamarta kuma, kamar da ana duban Baitul Maqdis ana sallah, sai aka ce yanzu an mai da ƙibla ta koma Ka'aba. Kaga ba wani bambanci, wancan bai fi wuya ba, wannan bai fi sauƙi ba, duk daidai ne, fiskantar ne misliha kenan. Allah shi mai yin abin da ya ga dama ne. Shi nuska cikin Alƙur'ani yana da fiskoki. Akwai shafe Alƙur'ani, akwai shafe karatu gaba ɗaya da karatun da hukuncin duka a shafe shi, akwai shi. Domin da Suratul Ahzabi kamar suran Bakara take wajen kusan izu 5 ne, amma ga yadda ta zama duk an shafe sauran. Suratul Qayyimati wato lam yaku, da doguwar sura ce mai yawa, an shafe sauran, ga abin da ya saura. Sahabbai radiyallahu anhum wasu suna sallah da daddare suka nemi wata sura suka rasa, wannan ma ya neme ta yasa, wannan ma neme da safe suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, akwai surar da muka tashi za mu karanta cikin sallan dare amma ba mu same ta ba. Sai ya ce ai tana daga cikin surorin da aka ɗauke su jiya da daddare, wato an ɗauke nassi, an ɗauke hukunci gaba ɗaya. Akwai kuma nuska wanda za a ɗauke hukunci a bar nassi, kamar misalin wanda na karanta ɗazu, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatu li azwajin mata'an ila hawlin ghayra ikhrajin. Kaga wannan duk gabaki ɗaya karatun ana nan ana karanta shi, amma hukunci babu, hukunci ya koma akan ɗaya ayar, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna arba'ata ashhurin wa ashran. Akwai kuma hukunci a shafe karatu a tabbatar da hukunci. Wannan dai karatu yana nan, an shafe hukunci, ana karatu ana samun lada, amma hukunci an shafe. Akwai kuma inda za a shafe karatun a bar hukunci, kamar washeku washekhatu idza zana ya yurjamani uqubatan min Allah wallahu azizun hakim. Da karatu ne na Alqur'ani, to an shafe shi yanzu an tabbatar da hukuncin rajmu din, an tabbatar da hukuncin rajmu, amma babu karatun, ba a karanta shi, an riga an shafe karatun, an tabbatar da hukuncin. To haka kuma surorin Alƙur'anin gaba ɗaya akwai waɗanda suke, waɗansu akwai nuska ayoyin da aka shafe su kaɗai suke cikin surorin, babu masu shafewa. Akwai wasu surori su kuma ayoyi masu shafe hukunci ne kaɗai suke cikin surorin, ba waɗanda aka shafe. Akwai waɗansu surori kuma wanda suke a cikinsu Akwai masu shafewa, akwai waɗanda aka shafe. Akwai surori a cikinsu wanda ba sa shafewa, ba waɗanda aka shafe a cikinsu, ba wanda suka shafe a cikinsu. Haka surori masu kasu kashi huɗu, duk suna nan a lissafe a wajen malamai makaranta masana wannan fannin. Ma nansakh min ayatin, ba mu shafe aya ba, aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha, ko kuma muka mantar da ita, nati za mu kawo bi khairin minha aw misliha. To akwai wani hukunci na nuska wanda Imam Shafi'i ce shi kan bai kwanta masa ba, cewa hadisi yana shafe hukuncin ayar Alqur'ani, yana nuska. Imam Shafi'i ya ce a'a, ba zai dace da cewa nati bi khairin minha aw misliha ba, hadisi ba zai zama yafi ayar Alqur'ani ba. To sai malamai suka ce to ayi bayani mana, tunda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. A ce to bayanin sunna, sunna ta yi bayani, ta kawo takhsisin umumi. Takhsisin umumi shine misalin yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayni. Allah yana yi muku umurni, yana ba ku umurni mai ƙarfi, kowa ya mutu to ‘ya'yansa za su gaje shi, namiji a ba shi rabon mutum biyu. Sai hadisi ya kawo cewa nahnu ma'ashirul anbiya ila nurasu, mu annaba ba a gadon mu. Kaga wannan hadisi ya hana Fadima ta gaji annabi kenan sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ya yi aiki akan lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasur, ya hana su Abbas gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi kaga yayi takhsisin waɗannan ayoyi kenan. Kuma akwai la yarisul kafirul muslima wala muslimul kafira, shi ma wannan hadisin yayi takhsisin yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayni. Kuma hadisin la wasiyata liwarisin yayi takhsisin wasiya a cikin ayoyin Alkur'ani. To akwai irin su, duk dai abu ne wanda yake sai a mayar wa malamai kayan su, su ne masana wannan abin, kowa a mayar masa da iliminsa ya zama shine kadai zai magana ciki. Wato idan aka bari kowa yana yin magana akan abin da ya ga dama, ko a cikin harkar duniya ne abu ba zai kyau ba, balle cikin harkar addini. Dole ne kowa a bar masa fanninsa. Malaman Alkur'ani kar a yi musu jayayya cikin Alkur'aninsu, su kaɗai suke da iko su ɗauki jan biro su soke sadara guda a cikin Alƙur'ani rubutun hannu, su ce wannan karatun ba Ƙur'ani ba ne, sun soke ya soku kuma. Fannin su ne, duk Ƙur'anin da ka buɗe kuma sai ka tarar wannan karatun da suka soke babu shi. Malaman hadisi su kaɗai suke da ikon a kawo hadisi wane an wane an wane anna Rasulullah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, malamin hadisi ɗauki jan biro soke ci ƙarya ne, ba hadisin annabi ba ne, ba malamin da ya isa ya kasai su, fannin su ne, sun san yadda suke, yadda suka san abin, shi yasa suka yi haka. Wannan kenan. Kuma ƙaramin misali, kowa da fanninsa a bar masa, kamar yadda aya ta ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Yanzu mu da muke nan taron nan, babu wanda yake da izinin ya sa matar wani a ɗaki ya kulle ta, ya mata tsiraici, ya ɗauki wuƙa ya feɗe cikinta, sannan ya sa wani abu wai shi magani, ya ɗinke cikin, in Allah ya ga dama ta mutu, in Allah ya ga dama ta rayu. Kuma wannan mutum da ya haka ba shi da laifi wajen mijin matan nan, ba shi da laifi wajen matan nan, ba shi da laifi wajen danginta, bai da laifi wajen hukuma, bai da laifi wajen Allah, sai likita shi kaɗai, don fanninsa ne. Amma wani mutum kurum ya sa matar wani a ɗaki ya mata tsiraici, tun daga nan ya yi laifi, ko bai ɗauki wuƙa ya fasa ciki ba. Amma kaga likita da ke shi fanninsa ne, ya yi mata tsiraici da yaddan mijinta, ya kaɗaita da yaddan mijinta, ya yi mata tsiraici da yaddan mijinta, ya feɗe ta, ya yi mata magani, in Allah ya ga dama ta mutu, ba za a tambaye shi ya kisan kai ba, ko a duniya ko a lahira, don fanninsa ne. Amma in wani ne tun daga farko sai a kama shi, domin akwai abubuwa wanda suke za su tabbatar da shi likita ne, to dogara da waɗannan abubuwa shi ya bashi wannan fanni. Saboda haka ya kamata kowane subject a baro masu shi su kaɗai za su yi magana a kansa. Kar mutum ya naɗa rawani ya ce shi malami ne akan kowane abu, ba kyau. Wannan zai ɓata addini, zai ɓata zaman duniya. Kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Wa kulli zi ilmin alim. Nati bi khairin minha aw misliha.
Alam ta'lam, ya kai abokin magana, ya manzon Allah, ya masu jin Alqur'ani, alam ta'lam, kai baka sani ba ne, kai ba Yahudi ko sahabbai ko kowa ma, anna Allah, shi Allah, ala kulli shay'in qadirun, mai iko ne akan komai. Wato abin da yasa shi likita yake da wannan dama mai hadari mai ban tsoro, mutum ya ɗauki matar wani ya sa ta a cikin ɗaki ya kaɗe ta da ita, ya mata tsiraici, ya feɗe cikinta, ya yi waɗansu aikace-aikace, ya ɗinke, in ya ga dama ta mutu, in ya ga dama ta rayu, amma ba laifi wajen Allah, ba laifi wajen hukuma, ba laifi wajen danginta, ba laifi wajen mijinta, ba laifi wajen ‘ya'yanta, saboda ad-darurat tubihul mahzurat.
Na'am.
Wato larura ce na kwatan rai. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Za ta halaka ne, ba wani wanda ya iya wani abu a cikin wannan sai wani ce ni na iya, sai yayi ko sai abu yayi. Sai aka sake samun irin wannan, wannan mace za ta halaka, ba wanda ya iya wani abu, ni na iya, sai yayi, sai abu yayi. Ma ya kwaci rai guda biyu da ɗan da uwar, ko wani lokaci ya kwaci rai guda ɗaya, ko ɗan ya mutu uwar ta tsira. To an saba an rubuta takarda an ba shi cewa ya ƙure ya iya, masanan sun ba shi izini ya iya. Saboda haka ne an bari shari'a ta ba shi kamar yadda mutum ya halatta ya ci mushe in yunwa ta dame shi, ya sallah a zaune in ba da lafiya, larura ce ta halatta masa wannan, wai ba an halatta masa kullum ba ne. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin baka san Allah yana da iko akan komai ba ne? Yana da iko akan komai.
Hakika. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Alam ta'lam, ya kai abokin magana, ya kai mai jin wannan Alqur'ani, alam ta'lam, shin baka sani ba ne? Annabi dai ya sani, mu ma mun sani. Lahu mulku samawati wal ardi, Allah shi ke da mallakar sama da ƙasa, kuma shi yake aikata yadda ya ga dama, komi nasa ne, ba wanda zai sa masa baki ce dan me kai kaza ga kaza. A'a, shi mai mallaka ne, yadda ya ga dama yake cikin mulkinsa. Fa'alul lima yuridu ne, ya kuma ma yuridu ne, fa'alul lima yuridu ne, yaf'alu ma yasha'u ne, shi yadda ya ga dama. Mun riga mun san Allah haka yake. Lahu mulku samawati wal ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasirin. Ya ku masu ƙaryata Alqur'ani, masu ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko Yahudawan ne, ko Nasaran ne, ko waɗansu iri ne mabiyansu, ko waɗanne iri ne, duk masu ƙaryata Alqur'ani da masu ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ku je lahira, ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasirin. Ba ku da wani wanda zai jibinci al'amarinku ya ƙwace ku a hannun Allah in zai muku azaba, ba ku da nasirin, wani mataimaki. Wato waliyu shine mutumin da zai jibinci al'amarin ka ce sai ya dage ya yi maka, ko yana da iko ko ba shi da iko, ya zama danginka, shine ake cewa waliyin wala nasirin, wato mai taimako. Amma nasir shi ko ba danginka ba ne zai iya taimakon kuma zai yi, shine nasir, wanda zai taimaka, ya iya, zai iya kuma. To duka guda biyun nan ba ku da wanda zai yi, ba wanda zai tsaya muku ya taimake ku, wanda yake da bayi da iko amma saboda tausayawansa zai tsaya kai matuƙar tsayawa, wanda yake da iko ma bai da iko, tunda Allah ya riga ya faɗa da ku, kun kafirce annabinsa da Qur'aninsa.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Ko kuma ta'annuti ne za ku riƙa yi wa annabi din sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ko ya faru wajen mushrikan Larabawan ne da Yahudawan ne da Nasarawan ne, duk ba wanda bai wa annabi ta'annuti ba. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nari rabbana. Wai akwai wani wanda ya ce in kana so in yi imani da kai, ka gaya wa Allah ya rubuto takarda ya haɗa da mala'ika zuwa gare ni, cewa kai ɗin nan Allah ne, a gaya mini Allah ne ya aiko ka tukuna in yadda, saboda shi babban mutum ne, shugaban jama'a ne. Yace in kana so in imani da kai, ka gaya wa Allah ya rubuto takarda ya ba mala'ika a zo da kai gabana a karanta min takarda ce in ji Allah a gaya mini shi ya aiko ka. To, haka kuke so ku yi wa annabin kamar yadda Bani Isra'ila suka ce wa Annabi Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yadda da jin magana kawai ba sai mun ga Allah ido da ido. Annabi Muhammadu ma haka za ku, kama su'ila Musa min qablu, kamar yadda aka tambayi Musa da farko cewa arina Allah jaharatan, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Kuna so ku yi haka ne? Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabili. Ai ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin mutane babbar ni'ima ce, babbar rahama ce zuwa ga mutane, zuwa ga talikai gaba ɗaya, kuma ya zama mutum wato fiye kenan, kuma ya zama balarabe a wurinku ya ku Larabawa, babban abu ne, ni'ima ce wadda Allah ya yi muku, wadda ya kamata ku gode masa, kar ku kafirce masa, kamar yadda Bani Isra'ila aka yi musu ni'imomi iri, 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 iri suka kafirce. To ina gaya muku in ji Allah, wa man yatabaddal kufra bil imani, duk mutumin da annabi ba ruwansa da Alqur'ani, shi kafirci ya ɗauka, ya canja imani ya ɗauki kafirci, wannan mutum faqad dalla, haƙiƙa ya ɓace, ya bar sawa as-sabili, tsakiyar hanya, ya faɗa wuta.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Kamar 13, sai Allah yana musu kirari, yana musu kirari, annabi yana musu kirari, yana musu kirari, bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna, yana musu kirari. Sai sahabbai suna ce, ya laita lana yawman ka yawmi badrin linanala ma nalahu shuhada'u badrin. To ka san sha'anin roƙon Allah wajen bawan Allah wanda Allah ke karɓan roƙonsa, sai Allah ya karɓi roƙonsu. Da Allah ya karɓi roƙonsu, ina ma za mu samu wata rana mu ma irin ta Badar, mu ma mu samu abin da mutanen Badar suka samu, sai Allah ya karɓa. To da aka zo yaƙin Badar din sai wasu abubuwa suka faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje yadda za a shirya yaƙi, sai waɗansu suka yi kamar sun saba hakan nan, sai abin wanda suka yi shahada sun yi yawa a rannan ɗin, har annabi da kansa sallallahu alaihi wa sallama an ji masa ciwo a goshi, an ji masa ciwo a haƙori sallallahu alaihi wa sallam, saboda dai ibtila'i daga Allah, jarraba daga Allah. To da aka yi haka, sai bayan wannan yaƙin sai kafirai su Fanhasu, shugabannin Yahudawa, sai suka samu Ammar ibn Yasir da Huzaifa ibn Yaman, suna cewa, to ga irin ta nan, mu ne malamai, mun gaya muku wannan mutum ba annabi ba ne, mun gaya muku, ku jahilai ne, mu ne malamai muka san gaskiya, mun gaya muku wannan mutum ba annabi ba ne, yanzu annabi din ne za a zo a kashe masa mutane haka wajen mutum 70. Malamtar taku kam yaya warware alƙawari yake a ciki? Suka ce, a'a, warware alƙawari ba shi da kyau. To ni ɗin nan na yi alƙawari da Muhammadu har abada ba zan ƙi shi ba, ba zan rabu da shi ba, ba zan bar addininsa ba. Yaya ka gani? Kai dai tafi, an gama da kai. Yaka Huzaifatu, kai me ka gani? Ya gaya masa shi ma ya zuga shi, ya zuga shi. Sai Huzaifatu ce, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan wa bil qur'ani imaman wa bil muslimina ikhwanan. Ni dai kamun ku sha wahalar yi mini wa'azi ma, na riga na yarda Allah shi kaɗai ne Ubangiji na, kuma na yarda da shi. Muhammadu manzo na ne, na yarda da shi. Musulunci shine addini na, na yarda da shi. Alqur'ani shine jagora na, na yarda da shi. Kuma ƴan uwana musulmi sun ishe ni ƴan uwa. Shikenan sai suka ba su. Shine Allah yake ce abin da suke so wai su mai da ku riddaddu, wadda kasirun min ahlil kitabi, kasirun yawa yawa min ahlil kitabi daga wannan kafirai, wadda suna gurin law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, bayan kuna muminai wai su maishe ku kafirai suke so, hasadan min indi anfusihim, saboda hasadan da suke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da darajar da Allah ya bashi, da hasadan da suke wa Larabawa, Allah ya fifita su, ya girmama su. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan ko sun riga sun gane gaskiya ta bayyana a fili, sun san Alƙur'anin nan gaskiya ne, Annabi Muhammadu ɗin nan gaskiya ne, addininsa gaskiya ne. Ko wannan tarihi da aka yi ta yi na iyayensu da labarinsu, ai ya isa wanda bai sani ba ma ya sani gaskiya ne. Fa'fu wasfahu, Ya ku sahabbai, fa'fu wasfahu, ku riƙa yafewa in kun ji maganganu masu muni irin waɗannan, kar ku riƙa ɗaukan tashin hankali da su. Wasfahu, ku yafe, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har lokacin da Allah zai kawo. Abin da yasa nan aka ce fa'fu wasfahu, a lokacin fa an riga an ba da izinin yaƙi. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Tun shekarar farko, shekarar Uhudu kuma shekara ta biyu aka yi. Yanzu wannan magana da ake yi an shekara ta biyu ne ake yi, cikin shekara ta biyu ake a Madina. A lokacin babu fa'fu wasfahu. Ku yafe, ku kau da kai, a'a, wato abu ya keɓanci Yahudu ne, Annabi ya riga ya ƙulla zumuntan zaman lafiya da su, babu yaƙi tsakanin musulmi da Yahudawa a lokacin, ba ba da izinin yaƙi ba, sai sun warware alƙawari tukuna lokacin da za a kori Banu Nazir, sannan a kashe Banu Ƙuraiza, to lokacin ne in an ba da wannan izinin, to lokacin su kuma fa'fu wasfahu nasu zai tashi. Yanzu fa'fu wasfahu a nan na Yahudawa ne, ba na duk duniya ba ne. Na Qurayshawa kan babu, qatiluhum ne ake ciki yanzu, tun da yake shekara 2 kenan da ba da izinin yaƙi. Amma fa'fu, ku yafe, ma'anan afuwa da Larabci, mutum ya yi maka laifi, za ka yi masa uquba mai tsanani, sai kana ta zagi, kana ce sai na yi maka kaza, sai na yi maka kaza, sai na yi maka kaza, sai aka zo aka baka haƙuri ka ce ka yafe. Safhu ko ma'anansa an maka abu mai muni, amma ko maganan baka yi ba, sai kai kaman baka je baka gani ba, shine ma'anan safhu, kau da kai. Hatta ya'ti Allah bi amri, har lokacin da Allah ya kawo umarnin a yaƙi Banu Qurayza, a kakkashe su a kasuwan Madina, a kori Banu Nadir su bar ƙasar nan, har lokacin. Fa su wata da inna Allah, sani Allah, ala kulli shay'in qadirun, mai iko ne akan komai. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana. Hasada ita ta jawo wa Yahudu waɗannan abubuwa. Ita hasada ita ce farkon abin da aka saɓi Allah da shi a sama. Iblis ya yi wa Annabi Adam hasada, fifita shi da aka yi, da ilimin da aka bashi, da aka ce kowa ma ya faɗi ya sujada ya bashi girma, Iblis ce ya ƙi, ya masa hasada. Sannan a ƙasa da hasada aka fara wa Allah saɓo, ‘ya'yan Adamu ɗaya wa ɗaya hasada akan matar da zai aura, ya kashe shi, shi ne farkon saɓon Allah a ƙasa. Hasada ba shi da kyau. Ma'anan hasada, Allah ya wani bawansa wani abu, kai kuma kana son abin, amma abin da kake so Allah ya kauda wannan abu akan wannan bawan Allah, shine ma'anan hasada. Ya kauda shi dai in ya so, ba wai ya kawo maka ko ya kawo wani ba, ya raba shi da shi dai, ko sarauta ce, ko ilimi ne, ko mulki ne, ko jama'a ne, ko wani abu ne, ni'ima dai, Allah ya kauda shi. To faɗin haka ɗin, yin haka, kulle wannan a zuciya, gaba ne da Allah, domin Allah ba a koya masa yadda zai yi. In ka ce Allah ya kauda abin, to Allah kai a ganinka bai daidai ba kenan, Allah bai daidai ba. To kaga nan an yi faɗa da Allah ta wajen fiska guda biyar, wanda in an ta garin ƙirga fiskokin zai ja mana karatu da yawa. To ana ba da hikayar hasada abin da ta yi. Larabawa suna ce alhasadu adilun yaksudu hasida qabla al-mahsudi ilayhi. Ba taɓa ganin alƙali mai adalci kaman hasada ba. Kullum shi yayi hukunci daidai yake yi shi hasada. An taɓa yin wani basarake mai girman gaske. To wazirinsa a zamanin lokacin su malamai suke sa shi ne waziri, babban malami shine wazirin sarki ko aina. To sai aka yi baƙon malami. Baƙon malamin nan sai ya samu karɓuwa ƙwarai da gaske wajen sarki, kuma a gidan waziri aka saukar da shi. To yana zuwa yana yi wa sarki wa'azi, yana ce, ranka ya daɗe, duk wanda ya yi maka hasada kar ka damu da shi, hasadar da ya masa kurun ta ishe shi, wanda ya maka sharri kar ka aikata masa sharri, sharrin sa ya ishe shi, kai dai ka riga aikata alheri. Yana wa sarki wa'azi. Sai ya samu karɓuwa wajen sarki, abin da yayi yawa sai waziri ya ji zafi, ce kai wannan fa wata rana za a kauda ni a bashi wannan matsayi nawa, bari in ƙoƙarin raba su da sarki. Shikenan sai ya je ya ga sarki, ce ranka ya daɗe, a mai da hankali da malamin nan, duk maganganun da kuka yi da shi yana faɗa a cikin gari, kuma ni abin da ya fi ɓata min rai, ya ce wai kana da warin baki, bakinka yana da wari kuma baya so kai kana kusa da kai, shi ko in kana magana bakinka wari, bai son ya zauna kusa da kai saboda warin bakinka. Ni wannan abu ya dame ni, in ji waziri.
Sai je ya gaya bako, ya kira shi, ya dafa abinci, ya zuba tafarnuwa mai yawa cikin abinci ya bashi ya ci. Ya ce, na manta kai abokin hiran sarki ne, sarki ku bai son tafarnuwa ko kaɗan, amma in ya kira ka, da Allah in za ka zo kusa da shi, ka rufe bakinka haka, kar ya ji warin tafarnuwan nan. Ka rufe bakinka da Allah, kar ya ji warin tafarnuwan nan. Waziri ya shirya masa aka ci abinci, sai sarki ce yana kiran bako, bayan ku ga abin da waziri ya gaya masa. Sai bako ya zo sai ya zauna nesa da sarki. Ya ce, malam ka iso kusa wannan ce, ai nan ma ya isa ranka da dai. Ce iso kusa dai, da ya zo kusa sai ya ɗauki riga, hannu riga sai ya rufe bakinsa, wai kada wa sarki ya ji warin tafarnuwa. Ya yi haka. A sai sarki ransa ya ɓaci ransa yadda zai yi. Ashe abin da ake faɗan nan gaskiya ne? Sai ya jawo takarda, ya jawo alƙalami ya rubutu. To shi sarkin al'adarsa baya rubutu da hannunsa sai dai sakatare. In kaga ya rubutu da hannunsa to babbar kyauta za a yi, muhimmiyar gaske. To sai ya ja takarda ya yi rubutu, ya sa ambulance ya bashi. Malam fita waje ka je gari kaza ka ba da wannan takarda a sallame ka. Shikenan na sallame ka, mun sallama da kai kenan. Daga fitowarsa sai sarki, sai waziri ya ce ya aka yi? Shi sarki bai yau ya sallame ni. Takarda ya rubuta ya ba da hannunsa, eh da Allah ka kawo, kai bako ne baka san kasan nan ba. Ka kawo. To sarki ya ake ni ya zan yi? A'a ka kawo, kai baka san kasan, ni ya kamata in kai wannan takarda. Ce a'a ni tun sarki ya ce ni ne zan kai, ni ne zan kai. Ce a'a ka kawo. Har suka yi lada ce, to in sarki ya sake gani na ban tai ai ka ga na yi. Ce a'a ka je ka zauna a masaukin kar ka fita sai na dawo. Shikenan sai waziri ya ɗauki takarda a guje a guje a guje, kamun sarki ya neme shi ya je wurin ba da takarda. Da ya je wurin hakimin da aka aike shi ya mika takarda, ce ina sarkin dogarai? Sarki ya ce a zartar da hukunci akan wannan mai takardar nan, a kashe shi. Ya ce wallahi ba takarda ta bace. Ce a ni dai sarki ya ce wanda ya kawo takarda. Ya ce ma in feɗe in zuba kaikayi a cikinka a danne a kai masa. Ya ce wallahi ba takarda ta bace, wallahi kai min rai, wallahi ba takarda bace, wallahi ba ni ya aika bace. A ni da bari in koma. Ce ai ba maganan komawa, ai ba maganan komawa, sarki ya ce wanda ya kawo takarda in kashe shi, in sa a feɗe a zuba kaikai cikin cikinsa, a kawo masa ya je ya gani. Ya ce wallahi ba takarda da bace. Ai magana ta kai, sarkin dogara ya gama aikinka. Maza sarkin dogara ya kashe waziri, aka buɗe ciki aka zuba kaikai aka ja aka kai wa sarki. Da aka kai wa sarki, sarki ya fito murna an kashe makiyinsa mai tonon asirinsa, ya sa sanda ya juya fiska sai ya ga fiskan waziri. A'a, kai jama'a je a kira mu waziri. Aka je gidan waziri, waziri baya nan. Sai aka ce kai a nemo bakon nan da na zo da shi gidan waziri. Aka je a kira bakon zo. Kai ya kai da takarda? Sai ce wallahi da na fito ranka da ɗaya na yi na yi na isar da aikan nan sai waziri ya hana. Yace shi ne ya kamata ya je, ni bako ne. Nace aiko ni in ne haka na saba sarki. Yace ba ko in buya daki. Shi ne ya kai takarda. Yace to ba na son haka, gaya mini menene da menene ya gudana tsakaninku kamun ai haka. Sai ce ni dai ranka ya daɗe zaman lafiya tun da ka sauke ni a gidansa yake girmama ni yake min kowane alheri, amma ran da muka yi ban kwana rannan ya bani abinci da tafarnuwa, sai ya ce mini sarki baya son warin tafarnuwa, gashi ko na riga na ci abinci mai tafarnuwa, amma kar in cuci sarki da warin bakina, in na je kusa da sarki kar in zauna kusa da shi, in zauna nesa, in sarki ya kira ni in rufe bakina don kar ya ji warin tafarnuwan nan. Iyakan abin da na sani kenan ranka ne. Sai sarki ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi alhasadu adilun yaqtul hasida qabla al-mahsud ilay. Ban taba ganin alƙali mai kyakkyawan shari'a kamar hasada ba. Malam zo na naɗa ka kai ne waziri.
Allahu akbar.
To haka hasada take yi.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya umurce min sharri hasidin idza hasada. Allah ya kiyaye mu sharrin mai hasada in yayi hasada. Allah ya kiyaye mu sharrin mai hasada.
Amin.
Min indi hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana al-haq fa'fu wasfahu Allah bi amri inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ku yi haƙuri da Yahudawa har lokacin da Allah ya aiko da umarnin yadda za a kori Banu Nadir a kashe Banu Quraiza. Inna Allah sani Allah qadirun mai iko na ala kulli shay'in kan kowane abu.
Wa aqimus salata wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir.
Wa aqimus salata wa atuz zakah وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Amma ba hana wani abu da ake kiransa zibda da larabci ba, ma'ana zibda fatan alheri, kaga wani mutum ya samu dukiya Yana tafiyar da ayyukan alheri cikin dukiyar ka ce Allah ina roƙonka ni ma ka ban dukiya irin tawani ni ma in yi wannan irin ayyuka irin nasa. Wannan ba hana ba. Kaga wani mutum ya samu iko, ya yi mulki, ya gyara ƙasa, ya ba da haƙoƙi duka, ka ce Allah ina roƙonka ni ma ka bani irin wannan mulki in gyara ƙasar nan, in gudanar da haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah, in gudanar da shari'an gaskiya. Wannan ba hana ba, gibda kenan. Ko ku ga wani Allah ya bashi karatu, yana tafiyar da karatun yadda Allah yake so, yana shiryar da bayin Allah, yana shiryar da mutane, yana tafiyar da shi kamar yadda ka ce Allah ka bani karatu irin nawa ne, ni ma in yi aiki irin nawa ne, ba hana wannan ba, ba sunansa hasada ba, sunansa gibda, ana son wannan. Waqimu salata wa atu zakka. Ubangiji yana umurtan mu dukkan mu gabaki ɗaya saboda muhimmancin maganan sallan nan dai. Waqimu salata wa atu zakka, ku ba da sallah, ku tsaye da sallah cikin lokacin da sharuɗanta. Wa atu zakata, ku ba da zakka. Da sallar da zakkar duka Allah ya ce aqimu salata wa atu zakata, amma sauran hukunce hukunce ya bari hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine zai gaya mana raka'o'i nawa za mu yi, ina za mu haɗa Fatiha da sura, ina ne ba za mu haɗa ba, ina ne za mu zauna, ina ne ba za mu zauna ba, ina za mu ɓoye karatu, ina za mu bayyana. Duk Annabi shine zai ci gaba da yi mana wannan bayani. Shine zai gaya mana sallar magariba raka'a biyu ta farko mu bayyana karatu, raka'an ƙarshe mu ɓoye, kar mu haɗa da sura. Shine zai gaya mana raka'a biyu na isha'i na farko mu bayyana karatu mu haɗa da sura, guda biyu na ƙarshe Fatiha kaɗai mu ɓoye. Shi zai bayyana mana raka'o'i guda biyu na asubahi mu bayyana karatun duka a fili. Shine zai gaya mana raka'o'in azhar da la'asar dukkan su gabaki ɗaya ba wanda za a bayyana, duk abu za a yi su. Shine zai mana bayanin dukkan sallar da za a yi mata huɗuba, duk sallar da za a yi mata huɗuba to a yi mata karatu a bayyane. Saboda haka ne ranar Juma'a da ranar ne ake karatu a bayyane saboda tana da huɗuba. Istisqa'i ake a bayyane saboda tana da huɗuba. Sallolin Idi ake yi karatun a bayyane saboda tana da huɗuba. Duk sallan da ake mata huɗuba to karatunta a bayyane ne. Duk sallan dare kuma in ba rana rako'in farko a bayyane ne. To duk Allah ya ce mu yi, Annabi shine zai mana bayani. Haka kuma dukiya, Annabi ne zai nuna mana dukiyar da ake fitar mata da zakka da wanda ba a fitar mata. Wanda ake fitar mata kuma da lokacin da ake fitarwa da lissafin da za a fitar, shi ne zai mana bayani sallallahu alaihi wasallam. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, amma duk abin da kuka aikata na alheri bayan sallah da zakka, wato in ka ƙara nafilfili akan farillan sallah to ka gabatar da alheri kenan wanda ana so ka yi shi amma ba a doranta ba. In kai kyauta, kai sadaka, kai taimako bayan zakka, to ka gabatar da alheri kenan wanda zai amfane ka wanda ba a sa ka tilas ba. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, kowane irin alheri ka gabatar, in ƙari ne na nafilfili akan farillan sallah ko farillan zakka ko farillan azumi ko farillan haji, tajiduhu, zaka samu ladansa inda Allah, zaka samu ladansa inda Allah, wurin Allah. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, inna Allah, sani Allah, bima ta'maluna basir, yana ganin abin da kuke aikatawa kuma zai sa kai.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Yana daga cikin maganganun kafirai da su ahlal kitabi, don mun yi maganar su ɗazun nan, ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi. Tun an ce ahlal kitabi ya haɗa Yahudu da Nasara, in an ce ya bani Isra'ila ya haɗa Yahudu da Nasara. Yace wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah bima ta'malun. Wa qalu, su Yahudu sun ce, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasari. Yahuda suka ce har abada komai ibadan mutum in dai ba Yahudi ba ne to ba zai shiga aljanna ba. Nasara suka ce har abada mutum in dai ba ya shiga addinin su ba, komai ibadarsa ba zai shiga aljanna ba. Wa qalu lan da lan suka kore abu ma ba da lan ba. Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasari. Banda ba Yahude ba mai shiga aljanna har abada in ji Yahudawa a ƙaryar su. Banda ba Nasare wanda yake cikin addinin Nasara ba wanda ya shiga aljanna in ji Nasara a ƙaryar su.
Illa man kana hudan, domin a can gaba zai zo wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahim hanifa la yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum. Wannan maganan banza ne, gurce gurcen su ne na banza. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab man ya'mal su'an yujza bihi. Duk wanda ya aikata mummunan aiki to za a saka masa da mummunan aikinsa, duk wanda ya aikata mai kyau za a saka masa da kyakkyawan aikinsa. Ko ba Yahude ne ya aikata mummunan aiki zai shiga wuta, ko ba Yahude ne ya aikata kyakkyawan aiki zai shiga aljanna, ko ba Nasare ne ya aikata mummunan aiki zai shiga wuta, ko ba Nasare ne ya aikata kyakkyawan aiki zai shiga aljanna. Kuma haka kowa da kowa, duk wanda ya yi imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki mai kyau zai shiga aljanna. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ce to ku kawo wata hujja rubutacciya daga Allah ku Yahudu cewa banda ku ba mai shiga aljanna, ku nuna mutane don a tabbatar. Ku kawo hujja rubutacciya ku Nasara cewa ba mai shiga aljanna sai su ku kadai. In maganar ku gaskiya ne ku kawo ku nuna mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce law yutan nasu bi da'awahum ladda'a rijalun dima'a rijalin wa amwalahum lakin albayyinatu 'ala almudda'i wal yaminu 'ala man ankar. Don mutum yayi magana kurum kar ku gaskata shi sai ya kawo hujja. In mutum zai faɗi maganar da ya ga dama kawai a ce gaskiyarsa, to mutane za su je su nuna wasu mutane ce wannan ya kashe ɗana, wannan ya kashe ubana, a kama a kashe su a banza. Wanda za su je su nuna shanun mutane ko raƙuman mutane ko motocin, wannan shanuna ne, sai a ɗauki kayan mutane a basu. Duk wanda ya faɗi magana ku ce ya kawo shaida. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Wanda yace kaya kayansa ya kawo shaida, wanda kuma yayi musu to a bashi littafi ya rantse. Hatu burhanakum, ku kawo hujjarku in kuntum sadiqina, in maganan ku gaskiya ne akan cewa ba mai shiga aljanna sai ku. Ƙarya suke yi.
بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bale man aslama wajhahu lillahi wa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bambancin bale da na'am. Na'am abinda aka faɗan ne aka tabbatar shine na'am. Bale kuma abinda aka kore shi aka tabbatar aka ce haka ne. Bale yadkhuluha ghayruhum. Eh, haka ne, abinda kuka faɗan ba gaskiya bane, ghayruhum waɗanda ba Yahudawa ba, ba Nasara ma za su shiga aljanna. Man aslama wajhahu lillahi, duk mutumin da ya musulunta ya miƙa wuya ga Allah, ya sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yayi imani bima unzila ilayka ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna, to duk wanda ya sallama wa Allah zai shiga aljanna, ko ba Nasare ne ko ba Yahude ne ko kowace irin kabila. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ne zuwa ga duk duniya gaba ɗaya. Shine kadai yake da matsayin qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Shi Annabi Musa an aike shi ne akan bani Isra'ila kadai. In qala Musa liqaumihi, bani Isra'ila da Kibdawa, saboda haka ake ce liqaumihi, da bani Isra'ila danginsa da Kibdawan da zai musu wa'azi. Amma shi Annabi Isa akan bani Isra'ila kadai aka aike shi, akan bani Isra'ila kadai. Wa qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum, ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum. Saboda haka duk dangin da ya bi Annabi Isa wanda ba bani Isra'ila bane, Annabi Isa bai kira shi ba, Allah bai kira shi ba. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum, ya ku bani Isra'ila Allah ya aike ne zuwa gare ku. Idan an faɗi wannan magana to za a ce to ina dalilin da yasa aka ce in mishan sun yi yanka mu ci ko mu auri ‘'ya'yansu a matsayinsu su masu addinin Nasara ne, su ko ba bani Isra'ila ba ne? Sai mu ce akwai dalili. Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ya ku mu ne kada ku yadda ku shaƙu da Yahudu da Nasara. Duk wanda ya kuskure ya shaƙu da Yahudu da Nasara ya zama su, to shi ya zama su. To tun da yake sun zama su, shikenan sai mu aiki, mu musu aiki irin yadda zamu wa Nasara din kenan. Wa yatawallahu minkum fa innahu minhum. Sun riga sun jibince su, sai ayi aiki da su. Hadisi kuma na ce sunnu Sunnu bihim sunnata ahlil kitabi, wato nasaran Najrana, wato Larabawa wanda suka shiga mishan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci yadda ake wa hukunci wa mutanen addinin Nasara. Bale man aslama wajhahu lillahi wa muslimun falahu ajruhu inda rabbi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Dukkan wani dangi daga cikin kabilun duniya inda ya musulunta ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ladan su yana wurin Allah, babu tsoro gare su, ba bakin ciki gare su, don suna Yahudu ko suna Nasara ko suna kowace kabila, in sun musulunta dai shikenan. Wannan addini na Allah ne, ba na Larabawa ba ne, ba na Hausa da Fulani ba ne, a'a na Allah ne. Dukkan kowace kabila ana jiranta ta zo ta shiga addinin Ubangijinta.
Su ce za su mamboci gaisuwa mai yawa da fatan Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya kiyaye ka. Daga Hafizu Birnin Yero Kwaro zuwa gare ka. Bayan haka ga tambayoyi na guda biyu, na fata Bashir zai an same su. Ina hukuncin wanda ya mutu da kafara a kansa na rantsuwa ko na azumi? Tambaya ta biyu ita ce, ina son Shehu ya mini bayani akan mazaje waɗanda suke barin matansu suna zuwa gona suna yin wani irin aikace-aikace.
Wato wanda ya mutu ya bar kafara a kansa, danginsa su ji tausayinsa su biya masa kafarorinsa, har ma azumi a cikin Buhari, idan mutum ya mutu bai biya azumi ba amma kuma ya samu lafiya yadda zai biya sai ya ƙi biya har ya mutu bai biya ba, an ce danginsa su biya masa, ya zo a cikin hadisin Buhari. Amma mazhabar Malikiya su ba su ɗauki wannan daga cikin ƙa'idodinsu ba, amma su ji tausayinsa su biya masa wannan kafara tunda sun san akwai kafara a kansa. Ko mutane suke barin matansu suna yawo, wato barin mata suna yawo wannan bid'a ne daga cikin bid'o'i, sunna mutum ya tsare matarsa.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa da fatan alheri, Allah ya ƙara maka lafiya. Ina tambaya akan maka lawo, menene hukuncin mutumin da yake azumi amma ya sanya kwalli a idonsa da rana?
Wato manafis ɗin nan mazarta kamar da ido da hanci da kunne suna zartarwa su kai makogoro, saboda haka ne aka hana sa wani abu da rana ta ido ko ta kunne ko ta hanci don kada ya isa makogoro. In ya isa makogoro to zai sa wani abu, saboda haka aka hana a sa kwallin da rana don kada ya isa cikin makogoro. Maganan cewa mata su yi yawo ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine aka ce ya tsare matansa, mu ko mu'minai an umurce mu koyi da shi mu tsare matanmu, amma duk da haka manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajidallahi uzina lakunna an takhruja li babi hawaijikunna. An muku izini ku mata in buƙata ta kama ta tilas ku fita don biyan wannan buƙata. Misalin mijinta ya barta ba ta da mai ɗaukar ruwa, ba ta da mai ɗaukar itace, tilas ta je ta ɗauko ruwa ta ɗauko itace. Mai kama haka kuma rashin lafiya zamanin mu na asibiti ɗin nan.
Zuwa ga shugabanmu, babanmu, malaminmu, Allah ya ƙara maka lafiya da ilimi da bisa taimakon addinin musulunci da faila. Bayan haka ina fatan malam zai mini bayani akan wannan tambaya tawa. Allah ya gafarta malam. Menene hukuncin yin bismillah a cikin sallah? Kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana buɗe sallah da bismillah. Ina fata malam zai mini bayani mai gamsarwa ne.
Wato bismillah a cikin karatu a mazhabobi guda uku duk suna yin bismillah a sallah. Amma mazhabar Malikiya ita ce ba ta yin bismillah a sallar farilla, amma tana yi a cikin sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaita yana yin bismillah a cikin karatu na sallah da kowane irin karatu, kuma akwai wanda ya ce ni ban ji ba, riwayan Anas kenan. Saboda haka in kaga sura tana da bismillah cikin Alqur'ani kai mata bismillah, in ba ta da bismillah Qur'ani kar kai bismillah.
Alhamdulillah.
Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, da saka shi wannan mu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kyauta mana da ɗaukar musulunci. Allah ya karya kafirci. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana imanin mu da addinin da ƙasar mu. Allah ya biya bukatun mu da bukatun mu da suke neman addu'a wurin mu. Allah ji kan iyayenmu da malamu da malaman malamu. Allah ji kan musulmi maza da mata rayayyu da mutu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله. الحمد لله. ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله. الحمد لله. ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله. الحمد لله. ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله. الحمد لله.